Kai ya sunanka?
Sunana Haruna.
Haruna. To kaga dai yanzu da farko Haruna sunan musulmai ne. Kai kuma ka ce kafiri ne, ko da yake ba wannan ni yanzu ba ma magana wa'azi ka musulunta nake ba, magana ka bai a bar jikin Haruna. Shi wancan ya sunan shi?
Sunan shi Yaƙuba.
Shi kuma Yakuba? To kafiran a musulmai aka haife ku, ku din kuka kafirce ko ku?
Iyayenmu musulmai ne, mu ne muka kafirta.
Iyayenku musulmai, ku ne kuka kafirta. Haka ne? To shikenan. Yanzu kafin to ko da yake tunda gashi na zo dole zan ma wa'azi kafin ma can kai da shi din. Me yasa kuka kafirta? Me ya faru haka? Malam Haruna.
Kawai mun ga haka ya fi mana ne.
Kawai haka ya fi muku.
Mu sha giya mu iskancin da muke so.
Ku sha giya. Ku yi iskancin ku yadda kuke so. Ba kwaɓa ba harara ba sallah ma ko?
Ba ma sallah mu.
Kuna da yawa? Ƙungiyar taku ta kafiran?
Muna da yawa, mun kusa 5,000.
Kun kusa 5,000. Ina ne tawagar ku take? Ni wata ran zan kawo muku ziyara. Ba ƙona ku zan ba, kawai wa'azi zan zo yi.
In ka zo ƙona mu za ka yi.
Wallahi ba ƙona ku zan ba.
Gaskiya muna jin tsoron ka, ba za mu faɗa ma inda muke zama ba.
A'a, ni kar ku ji tsoro na. Ba abin tsoro ba ne.
Ku dai ji tsoron
Allah shine abin tsoro. Ni bawan Allah ne. Ban isa in muku ku aljanu komai ba sai abin da Allah ya sa zan yi. Zuwa na nan Allah ne ya kawo ni. Duk abin da nake yi Allah ne ya ban izini da kudura in yi. Amma ba ni ba abin tsoro ba ne ba, Allah za ku ji tsoro. Ina ne tawaga ku take, wani waje ne? Haruna gaya mu.
Muna tsoron azabar ayoyinka, ba za mu faɗa ma inda muke ba.
Ba za ku faɗa min da kuke ba?
Gaskiya.
To shikenan, yanzu kai Malam Haruna kana sha'awar musulunci? Ha?
Gaskiya ba sosai ba.
Ba sosai ba. Ba ka sha'awar musulunci.
Gaskiya.
Shi kuma Yakuban fa, shi yana sha'awar musulunci?
Yana bani labari wasu lokacin yana son ya musulunta, ni ke hana shi.
Kai Yakuba kake kai Haruna kake hana shi?
Ni ke hana shi wasu abubuwan ma ni ke sa ya yi mata.
Kai
Amma shi yana son ya musulunta, ni ne nake sa shi ya mata wasu abubuwa.
To me yasa To me yasa kake sa shi?
Da ni ya yi mata. Ni haka kawai don cuta da mugunta da cin zali muka shiga jikinta tare da ni da shi. Ni na ji wuya na fita, shi kuma saboda yana son ya musulunta a jikinta bai fita ba. Ni ke sa shi ya mata abubuwa, amma yana so ya musulunta.
Daga murya yanzu. Ha?
Yana so ya musulunta, ni ke sa shi ya mata abubuwan kafirci.
Kuma kuna da damar turo da tambayoyin akan waɗannan lambobi: 08022999691.
Ita ta tsaya kafin ka ci gaba. Tana wasa da sallah ne?
Tana yi wani zubin. Dan wani zubin Sallah kaga da ta kuma da lokacin sallah ma, amma yanzu wani zubin za tashi ta yi
Tana yi kuma da ba haka ba. Lafulfuli ko mun dare za ta yi, amma kuma tun da ta yi aure abubuwan nan suka shi sa takura mata duk ba ta yi.
Sallah ma dai sai da ƙyar da ƙyar.
Eh, wata ran ma sai ta yi alwala, sai ta raka'a ɗaya ma sai ta fita.
Wani zubin ma
Kawai sai ta fita.
Eh.
Wa yake sa ta haka, Haruna?
Ni ne nan ni da kaina.
Allah na gode ma.
Wallahi ni ne.
Kai ne kake hana ta?
Shi ne.
To me yasa kake hana ta sallah, haba Haruna? Dan Allah kai haƙuri. Ni yanzu so nake ka zama abokina.
Malam, abota da kai akwai hatsari.
Ba hatsari wallahi.
Akwai.
Wallahi ba hatsari, Haruna.
Allah na tuba.
Wallahi ka zama abokina, ba abin da zan maka wallahi.
Ni ina tsoron ayoyinka, don haka gaskiya.
To ai ba wani abu zan ma ba.
In an ɗaura aminci kuma ai ba cuta.
Haruna, kana ji na?
Ina jin ka.
Wallahi ka zama abokina dan ka dawo mutumin kirki. Duk inda na za ni ma muka tafiya tare.
Kai, tsoron ka nake ji ni.
Ba zan ma komai ba, ni na gaya ma. Haruna,
Na'am.
yaushe za ka ziyarce ni? Hmm?
Gaskiya ba zan zo ba.
Ba za ka zo ba?
Mm.
Me yasa ba za ka zo ba?
Ni fa na gaya ma gaskiya tsoron azabar ayoyinka nake ji.
To ai na gaya maka babu abin da ni zan maka, ba abin da zan maka. Yanzu ba wani abu da za ka ji tsoro. Abokantaka fa na ce za mu kulla da kai. Kai ba ka son kai abokantaka da ni?
Gaskiya ba na so.
Ba ka so?
Mm.
Me dalili?
Dalili shine wannan ayoyin naka su ne babban abin tsoro na ni.
To ai ba ƙona ka za su yi ba ayoyin. Ba ƙona ka za su yi ba. Ni so nake ka musulunta ka zama mutumin kirki. Ka daina cutar da wannan yaron, yarinyar, abokinka ma Yakubu ya daina cutar da ita. Yanzu Hajiya Fatsima ita ma yanzu zan magana da ita, ita ma ina son mu kulla mu'amala ta kirki da ita.
Ita ai mutuniyar kirki ce, za ku ƙulla, amma ni ban da ni.
Me yasa kai ba za mu kulla da kai ba?
Kai ba mu.
Ai a tafiya ta mugaye ina so. Na tabbatar mugu ne kai. Ko ba mugu ba ne ba?
Babba ma.
Na san mugu ne kai. To ai ni ma ina son a zama akwai aljanu tare da ni mugaye. Ba wai iya masu lafiya mu ne ba.
Sai masu lafiya ba.
Ina buƙatar irin ku mugaye. Shekara ka nawa?
Shekara ta 370.
370 a duniya.
Mm. Mm.
Shi ma ɗan yaro ne kai ba kaɗan.
A ni yaro ne ƙarami ma, shaƙiyanci ne dai iri-iri ga su nan sun fi na babba.
Eh, haka ne, gaskiya ne. Shaƙiyanci ka ji malam, ka ji ikon Allah.
Eh.
Shaƙiyanci ne ga nan muna jin shi yana faɗa. To Allah shirye mu.
To yanzu kana sha'awar musulunci? Bari in ma wa'azi guda ɗaya. Yanzu ka ce kana jin tsoro na ko?
Mm.
Ha? Ka ɗaga murya kai magana.
Mm. Eh.
To yanzu ni kenan bawa, Hafizu ne ni, sunana Hafizu.
Mm. Mm.
Bawa ne ni, bawan Allah.
Mm. Mm.
To in Allah ne kuma ya kama ka, ya zai maka shi?
Wai.
Ni yanzu bawansa ne. Shi ya turo ni nan, shi ya ban izini in zo nan, shi na kai ƙara wajensa akan ya ɗora ni akan ka kai kanka. Yanzu ya kake ji a jikinka? Daɗi ko?
Masifa dai.
To yanzu wannan masifar idan Allah ya kama ka a lahira zai ruɓanya ma ita da yawa. Ina maka nasiha Malam Yakuba. Shi ne Yakuba?
Haruna, Haruna.
Haruna.
Malam Haruna. Kana ji?
Ina ji.
Ka ji tsoron Allah ka koma kan hanyar gaskiya. Ka yi tunani. Za ka mutu, kaga shekara ka 370 ko?
Mm.
Allah yana cewa kullum man alaiha fan, wanda duk yake a duniya. Wanda duk yake a duniya to dole zai zama ya bar duniya. Malam Haruna zai bar duniya. Saboda haka ina ma nasiha, ka dawo musulmi. Ka dawo cikinmu. Kana sha'awa ka dawo? Ba tirsasa ka ne.
Gaskiya ni bana sha'awa.
Ba ka sha'awa?
Mm.
Ka yi haƙuri ka dawo cikinmu Malam Haruna.
Yaƙuba dai zai dawo, amma ni gaskiya a'a.
To me yasa ba za ka dawo ba? Me matsalas?
Ni dai na ga rayuwata a haka kawai ta fi mun.
Ta fi maka? To ai kuma ni yanzu ina ganin akwai matsala ka ci gaba da rayuwa a haka. Yanzu kana can kana shan giya. Kuna can kuna taron tarwatso. Na ce maka gaya min inda kuke in je, wataƙila zan samu wato wanda za su yarda da magana da zan gaya musu. Da za ka gaya min wajen, wallahi da yanzu ma can zan nufa.
Mm.
In je in magana, in ce in tabbatar da duk wanda yake sha'awa ya bi ni, ya zo mu tafi, ya zo mu tafi. Ka fahimta ai?
Gaskiya ba za a samu ba, Yaƙuba ne kawai zai bi ka.
Sauran duk ka yanke ƙauna. A'a, la taqnadu min rahmatillah. Kar ka yanke ƙauna daga rahmar Ubangiji ka ce duk ba za a bi ni ba. Za a bi ni mana. Zan samu tawaga ai. Ka ce kun kai 5,000, 5,000?
Mm.
To 5,000 kuma yanzu a ce mutum ɗaya zan je in samo musulmi? Nasiha zan ta yi da wa'azi, ba wanda zan ƙona, ba wanda zan taɓa. Gindin ina ne? Zan sa a kai ni. To shikenan.
Kai dai baka sha'awar musulunci ko?
Mm.
To yanzu idan zan musuluntar da Yakuba, wace hanya zan bi? Gashi baya iya magana jikin mutum.
Gaskiya ba zai iya.
Na ga alama ai, na dan bashi wuta ɗazu, na bashi wuta ca nake taurin kai ne. Sai daga baya kuma na fahimci ɗabi'a sace ba zai iya ba.
Yanzu ma yana can kwance baya iya komai saboda azaba, jikin shi dai ya kwakwaye.
To ai
Saboda ka azabtar da shi da yawa.
Eh, ai abin da yasa zato nake taurin kai yayi mun.
Bai da taurin kai.
Na masa magana ya mun magana, ya tsaya yana ta gyaɗa mun kai ya ki magana.
Ni ma dan turo ni yayi. Da na shiga jikinta ai da ni ne kashe ta ma zan yi. Daman ni ke sa shi ya mata wasu abubuwan, amma ni bana sha'awar shiga jikinta, shi yasa ban shiga ba. Da ni ne yanda nake haka da mugunta na shiga, kashe ta ma gaba ɗaya zan yi.
Kawai sai ka kashe ta.
Mm.
To ya za ka kashe ta? Ya kake ya ake ya aljini yake kashe mutum? Me yake masa?
Kuma kuna da damar turo da tambayoyinku akan waɗannan lambobi: 080 22 99 96 91.
Gari ne cikin jeji kawai zan kai ta can wasu abubuwan su kashe ta a can ta huta. Ta
Da zarar kun turo, da yardar Allah za mu yi mika tambayoyinku ga malam don jin abubuwan da suke kan waɗannan tambayoyi naku.